Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da series ɗin da muke gabatarwa na Over the Wire, inda wannan zai kasance episode 11, wanda za mu ci gaba daga Bandit 17, Bandit level 17 kenan, going to level 18, okay? Now, so kafin mu kai ga fara wato ainihin amsa tambayar, abin da za mu shine za mu je mu shiga cikin bandit din, cikin level din, okay, a cikin terminal namu. So a bidiyon mu na baya, which is episode 10, wato ainihin ba password muka samu ba, mun samu abin da ake kira da private SSH key, okay, wanda kun san cewa muna keeping note. In muka yi catting wato ainihin level 17, muka yi saving din shi, za ku ga cewa muna da wannan private SSH key ɗin nan, okay? Kamar yadda kuke gani, gashi, ga password ɗin nan, private SSH key. Wannan shine key din da zamu yi amfani da shi domin mu shiga next level, okay? So abin da zan yi shine zan kwafa iya wannan private key ɗin nan in yi storing din shi a new file, okay? So zan ce zan yi right click in ce copy selection, okay? Sannan zan yi clear. So abin da zan yi shine zan yi nano, wato ainihin zan kira key din ya kasance key save haka, sannan in danna enter. So zan yi Control Shift, ko kuma bari na right click in yi paste ga baki ɗaya ko gani. Zan ce paste selection now. So wannan shine private SSH key ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ce Control X Y enter domin mu fita. So muka yi clear yanzu, za ku ga cewa muna da wannan key save din da muka yi creating file ɗin nan na key save, okay? Now, so gashi anan muna da shi. So za mu yi amfani da wannan domin mu shiga next level, okay? So ta hanyar amfani da SSH. Now, idan muka manta, mun ce SSH yana nufin secure shell. Mun ce za ku iya yin wannan abin da muka yi a cikin Termux ga wanda suke da Android. So abin da za mu yi, za mu ce SSH, za mu yi amfani da tag i, okay? So me yasa za mu yi amfani da tag i? Saboda za mu yi amfani da wato ainihin private SSH key. Private SSH key yana baka damar shiga cikin kwamfuta kai tsaye ba tare da ka sa wani password ba. Matukar kana da wannan private key ɗin nan, so shine password din da zaka yi amfani da shi ka shiga cikin kwamfutan kai tsaye. Mun yi wani episode a baya, na manta ko level nawa ne, wanda muka yi amfani da private key wajen shiga next level, okay? So shi ma the same procedure ne wannan, okay? So zamu ce tag i, sannan zamu kira sunan key ɗin nan, okay? So sunan key din shine key wato ainihin save, sannan za mu ce bandit 17 at bandit.labs, okay, at bandit.labs haka dot over the wato ainihin over the wato ainihin wire.org, okay? Sannan za mu yi wato ainihin specifying port din shine port 2220, sannan za mu danna enter, okay? Na'am, so matsalan da muke da shi shine za ku ga cewa yana ce mana "Warning: unprotected private key file." So it means key save ɗin nan is not protected. Ya kamata a ce iya wato ainihin user din da yake da access shi kadai ne zai iya wato ainihin reading wannan file din, okay? So abin da zamu yi shine zamu canza file permission din wannan file din na key save, okay? So zamu danna Control Z, okay? Sannan zamu yi clear. In muka ls, za ku ga cewa muna da key save ɗin nan anan, key save, okay? So abin da zamu yi shine domin ka canza user file permission, zaka ce chmod, sannan maybe zaka iya wato ainihin, in some cases muna yawancin amfani da plus x, muna so mai da shi entirely kowa zai iya wato ainihin karanta wannan file ɗin, kuma kowa zai iya executing ɗin shi. To yanzu muna so mu canza permission ɗin nan, so zamu ce chmod, zamu ba shi 400, shine user permission ɗin da zamu ba shi. Zamu ce key wato ainihin save, okay? Sannan mu danna enter. In muka yi ls -la, za ku ga cewa yanzu file ɗin nan ya tashi daga read write ya koma iya read ne kawai, okay? Ga key save ɗin nan na. So kun ga a da muna da shi a yana matsayin read and write ne, ko kuma read, wannan zai iya karantawa, sannan group ɗin ma zai iya karantawa, sannan kuma kowa ma zai iya karantawa. Hasali iya wato ainihin user ɗin muke so ya iya karantawa, banda group da kuma kowa, okay? So wannan kenan. So zamu clear, sannan wato ainihin zamu sake running wancan command ɗin na SSH tag i, sannan zamu danna enter, okay? Yanzu automatically za ku ga cewa kai tsaye zai shiga mana cikin wannan bandit ɗin, ko in ce cikin level ɗin nan na 17, okay? So za mu jira shi a network ɗina yana wannan. So kafin ya kai ga budewa, bari mu koma cikin wato ainihin website ɗin mu ga me suka ce mu yi, okay? Suka ce there are two files in the home directory, password.old and password.new.
The password for the next level is in password.new and is the only line that has been changed between password.old and passwords.new. Okay, so muna da wani files guda biyu a cikin home directory. In mun ce home directory, ana nufin a cikin terminal ɗinka nan inda muke now. So kamar yadda kuke gani, kun ga ya buɗe mana. So za mu yi clear. Okay, so bari mu koma. Sun ce a cikin home folder ɗin nan muna da password foldoji, files ƙwaya biyu, password.old da kuma password.new. So bari mu ls domin mu tabbatar da akwai wannan abubuwan. Muka ls, za ga cewa muna da password.new da kuma password.old. Okay, now so suka ce the password for the next level is in password.new. Password ɗin da muke nema yanzu a yanzu shine yana cikin password.new. It means yana cikin wannan file ɗin na password.new. Okay, so and is the only line that has been changed between password.old and password.new. So suka ce shi kaɗai ne line da ya canza a cikin wannan password.new da kuma password.old. Okay, so bari mu ɗan goge wannan. So me suke nufi da haka? It means bari mu catting mu ga me, ko kuma bari mu ga wani irin file ne wannan. So mu ce file password.new. Now, so ya ce mana ASCII text ne. Mun yi video game da menene ASCII. Mun ce American Standard Code for Information Interchange, wani nau'i ne na yanayi na rubutu wanda ya shafi harfofi daga A zuwa Z, daga 0 zuwa 9, da kuma special characters. Okay, shi ake kira da ASCII table, ko ce ASCII in general. Okay, so shi ma wancan password.new, bari mu file, za mu ce pass.old. Okay, shi ma ya ce mana ASCII text ne. In muka yi catting din wannan files ɗin, za mu ce cat pass dot wato ainihin new, za ku ga cewa ya bamu wannan ASCII text ɗin. Gashi nan kuna gani. Mun solve wani matsala wadda ta shafi irin wannan, ko kuma wadda ta yi kama da irin wannan. Strings ne, ga nan kuna gani. To duka wannan daidai yake da abin da yake cikin folder nan ta password.old. Okay, in muka ce cat password.old, so kun ga shi ma string ne, amma at randomly ne. So abu ɗaya ne canza, layi ɗaya ne ya bambanta. Ok, sannan kuma layin nan da muke nema yana cikin wancan na password.new. Ok, so yanzu ta yaya za mu warware wannan matsala? So suka ce if you have solved this level and see bye bye when trying to log into Bandit 18, this is related to next level, Bandit 19. Okay, so sun ce idan muka solve wannan matsalar muka ga bye bye a ƙasa, so yana da alaka da wato ainihin level na gaba, which is Bandit 19. Ok, sannan suka ce ga commands ɗin da za mu iya amfani da su wajen ganin mun solve wannan matsala. Za mu iya amfani da cat, wanda mun yi riga mun yi amfani da ita. Sannan za ka iya amfani da grep, za ka iya amfani da ls da kuma diff. Ok, so duka mun yi amfani da wayannan commands ɗin a baya. Hasali diff ne ba mu taɓa amfani da shi ba. So menene diff? Muka ce domin ka nemo bayani game da kowane irin command da kake nema, za ka iya man, manual kenan, sannan ka rubuta sunan command ɗin. So za mu ce man diff. Now, so diff aka ce compare files line by line. Ana amfani da diff ne wajen wato ainihin tantance layi, tantance file layi bayan layi. Ok, yana da wani options da zamu iya sawa, irin su tag tag normal, irin su tag q, ok, now irin su tag s, irin su tag c. So amma abin da zamu yi shine zamu iya directly mu ce diff tag tag normal, saboda ya muna outputting normal difference. Okay, wanda shine muke nema. So zamu danna q domin mu fita a cikin manual page in wannan diff din. Okay, sannan zamu ce diff, sannan zamu yi amfani da wato ainihin password.new, sannan muna so ya tantance mana tsakanin password.new da kuma password.old. Ok, bambancin muke so ya tantance mana. Za mu danna enter. Now, so da mun zarar mun danna enter, za ku ga cewa ya dawo mana da layi ƙwaya biyu. Wayannan su ne bambancin. It means wannan yana cikin password.new, shine wato ainihin password ɗinmu, sannan kuma wannan yana cikin password.old. Amma idan ba ku manta ba, sun ce password ɗinmu yana cikin password.new, so it means wannan shine password ɗinmu. So za mu kwafe shi, sannan mu keeping note a kan shi. Now, so wannan shine password ɗinmu. So abin da za mu shine za mu fita daga wannan level ɗin domin mu shiga next level wanda za mu yi a cikin video na gaba. Okay, so za mu ce exit, za mu ce nano, za mu yi keeping wato ainihin notes, za mu ce level wannan zai kasance 18, za mu danna enter. Okay, so za mu ce a commands used.
Okay, command use, command ɗin da muka yi amfani da su. Na farko mun yi amfani da wato ainihin SSH, inda muka yi amfani da tag i, sannan muka yi amfani da key save, sannan muka ce bandit 17@bandit.labs.overthewire.org. Sannan muka yi specifying tag p, port kenan 2220, muka danna enter. Bayan nan muka yi ls, muka gano cewa akwai wato ainihin password.new da kuma password.old. Sannan muka yi wato ainihin file domin mu ga wani irin files ɗin ne. Okay, so zamu iya file mu ce asterisk. Okay, asterisk zai mana wato ainihin file ɗin duka abubuwan da suke ciki. Okay, na so zai ce mana ASCII text ne. Sannan muka zo muka yi cat, za ka iya shi ma asterisk domin ka ga meye, wani irin file ne su duka zai bayyana ma. So bayan wannan muka zo muka ce wato ainihin diff, muka ce password dot old, password.new passwords, akwai s a ciki, password.new. Sannan muka yi specify wato ainihin password dot old. Okay, wanda shine ba mu password. Okay, so shine za mu ce a ce password obtained shine a bari mu paste din shi, Control Shift V, ga password ɗin nan. Okay, so zamu ce Control X Y enter. Mun riga da mun samu password ɗin nan. Muka yi ls, muka yi catting ɗin level wato ainihin 18, za ku ga cewa ya bamu bayanan nan, wanda ga password ɗinmu da shi za mu shiga next level. Okay, na'am. So insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.